الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar, yammacin 2 ga watan Ramadan, alaihi wa sallam na da shekara 1433, wadda kuma ya yi daidai da 21 ga watan 7 shekara ta 2012 miladiya ala takdir. Jiya in ba mu manta ba mun tike a ƙarshen aya ta 31, sai dai a gurguje muka tafi. Wannan ya sa za mu dawo kan aya ta 31 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur. Kafin haka akwai wasu daga cikin tambayoyi. Wannan na tambaya cewa menene matsayin sallar tarawihi da kuma sallar tahajjudi? Shin mutum na iya yin su duka, koko dole ya takaita akan ɗaya, koko wanne ne yafi? Sallar tarawihi shine nafilfilin da ake yi na watan Ramadana, wadda ake gudanar da shi bayan sallar isha'i jami'i a cikin masallaci. A nan ƙasar Hausa ana ce masa sallar asham. Sannan tahajjudi ya jibinci tsayuwa a cikin dare, sawa'an tarawihin ko wani daga cikin nafilfili. Wato inda sabanin yake shine dangane da adadin rakowi. Hadisai sun inganta daga Ummuna Aisha, Allah ya yarda da ita, tace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya daɗi a ciki ko a wajen Ramadan dangane da nafilfilinsa na dare sama da rakawoyi 13, a wani ruwayar rakawoyi 11. To wannan ya sa da yawa daga cikin ɗaliban ilimi da kuma masu ƙoƙarin su ga sun yi ibada suke yin kiki kaka a cikin wannan, domin dai tarawihin mu kusan yana kunsan adadin waɗannan rakawoyin. To shin bayan su mutum zai iya karawa ko ba zai kara ba? Na farko muna buƙatar a fahimci cewa wannan sunna sunna ce fi'iliya, domin Ummu Aisha ta hakaito aikin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sunna fi'iliya ghayatuha al-istihbab. Ita kuma sunna na aiki a aikace, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi kaza, makwara damar da take bawa al'umma shine mustahabbi ne yin wannan aikin. Idan an ce mustahabbi shine idan ka takaita a daidai wannan aiki kana da lada na musamman. Domin a ka'ida ta malaman usul, idan an ce abu mustahabbi ne shine mandubi kenan, ma yusabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu. Duk abin da ake ba da lada akan wanda yayi, sannan wanda bai yi ba kuma ba a ɗora masa wani zunubi a kansa, shi ake cewa mustahabbi. Da haka in mutum ya takaitu da waɗannan rakawoyi da Ummu Aisha ta ruwaito, shi yafi, amma dan ya ƙara bai yi laifi ba. Mun fahimci wannan? Dan ya ƙara bai yi laifi ba, domin hadisi ya inganta cikin Bukhari da Muslim, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shin yaya nafilfilin dare suke? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a bibbiyu ake yi, ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama. Yace idan ka ji tsoron alfijir zai hudo maka, sai ka yi raka'a guda ɗaya, tutaru laka ma qad sallaita, sai wannan raka'a ɗayan ta zamana ita ce wutirinka dangane da duk abin da ka sallata a baya. To in an ce biyu ayi sallama, biyu ayi sallama, daga farkon dare zuwa ƙarshen shi, in za a yi biyu ayi sallama, biyu ayi sallama, raka'a nawa za a yi? Ba adadi, ba adadi, domin ana iya samun shan bamban tsakanin raka'o'in wani da na wani. Wanda ya karanta dogayen sura a same shi da takaitattun raka'o'i, wanda ya karanta gajejjerun sura a same shi da raka'o'i masu yawa. Biyu ayi sallama, biyu ayi sallama. Wannan hadisi muttafaqun ala sihhatihi. Daka da wannan malamai suke cewa dan kayi raka'o'in da yafi 13 baka yi laifi ba, sai dai wutiri dai guda ɗaya ne, in an yi ba a karawa. Daka mutumin da ya bi tarawihi, ya bi sallar asham daga farkon sallah har ƙarshe, kuma aka yi shafa'i da wutiri tare da shi, babu laifi dan ya fito tahajjudi cikin dare, a yi tahajjudi da shi. Sannan idan za a yi wutiri ga waɗanda ba su yi wutiri ba a karan farko, sai ya fita ya ba su guri, dan ba zai maimaita wutiri biyu a cikin dare ɗaya ba. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ya sa mu dace. Wannan na cewa mutum ne yake da mata biyu, sai ya zama na rashin lafiya ya kama shi ƙwarai da gaske, wanda yana buƙatar kula na iyalinsa, kuma ita ƙaramar tana jego, don haka ba za ta iya bashi kular da ya dace ba. Sai suka yi ittifaki a tsakaninsu, sai ya tare a ɗakin ita babbar.
Ya ci gaba da jinya, bai samu sauƙi ba sai daga baya tsawon shekaru 4 yana ɗakin uwar gida. Don haka bayan ya samu sauƙi yanzu ya buƙaci a canza, a ci gaba da tsarin da ake da shi a da. Ita amaryan ta ce a'a, ya dai ci gaba da zama a can, ita ta yafe. So kaga yarjejeniya bata yiwu ba kenan. Idan muka kalli takardar nan da kyau shine na farko ita kanta yarjejeniyan akwai tuhuma a kanta. Domin dai idan jinyar shine aka shekara 4 ba a warke ba, to shi ma jego na amarya shekara 4 ta yi tana jegon koko ba ta kare ba. Mun fahimci wannan? In dai ya shekara 4 yana jinya kuma ya tare a ɗakin uwar gida ne saboda amarya na jego, to shi ma jegon shekara 4 aka yi ana yi? Ina ganin za a iya gama jegon nan cikin shekaru 2. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara wa fisaluhu fi amaini. Kololuwa ta yi watanni 24 tana shayarwa, bayan nan dole ta yaye. Kuma ina ganin kafin ta yaye ma watakila in dan yayi kwari cikin shekara 1 za ta iya bashi kulan da ya dace. Ya kamata tun bayan shekara 1 ko wasu watanni masu kama da wannan a samu canjin wancan tsari da aka yi a kansa. So amma zaman shi a cikin ɗaki ɗaya har shekara 4 bayan ta gama jego ita amaryar, hatta yaye, hatta ya kai daidai da za a sa shi makaranta, yana can sai yanzu ne ya ce za a yi rabo, dole a samu turjiya daga wurinta. So amma muna ba ta haƙuri da ta yi haƙuri ta yadda da sabon tsarin, shi kuma ya gyara ya nemi gafaran abin da ya gudana a baya, amma an saba mata. Allah ya sa mu dace. Sannan wannan na cewa ni ne nake aikin yankan katako, sai aka kawo mini katako da za a yi faleti na ɗora giya, irin katakon nan da ake ɗora crates na giya. Shin zan iya yanka musu? Idan ya bayyana maka kamfanin giya ne ta ba da wannan aiki, karkai, domin in kai haka kayi taimako akan barna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma wanda ya taimaka wa makaryaci, mabarnaci. La'ana Allahu man awa muhdisan. Duk wanda ya taimaka wa mabarnaci Allah ya tsine masa. Malamai suka ce duk zunubin da aka yi tsinuwa a kansa to babban laifi ne, ba ƙarami ba ne ba. Domin abin da ake nufi da tsinuwar Allah shine nesantarwa daga rahama. A ce kayi wani laifi da Allah ya ce ya nesantar da mai irin wannan laifin daga rahamarsa. Sai ya kamata mai imani wanda ke buƙatar rahamar Allah ya nisanci irin wannan aikin. Sannan na biyu, nassin Alkur'ani ma ya goyi bayan wannan hadisi. Ubangiji ta'ala yana cewa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kada ku taimaka wurin bunƙasa sabon Allah ko ƙetare dokar Allah. Duk wani taimako da za ku yi wadda ƙarshen taimakon an ƙarfafi sabo ne ko an keta dokar Allah ne, to kar ku yi wannan taimakon. So ballantana kamfanin giya wadda barnansa a sarari yake ba a ɓoye ba, baka buƙatar sai an ja maka dogayen ayoyi da hadisai masu ɗimbin yawa don ka fahimci barnar da ke cikin giya. Yau da gobe ta karantar da al'umma barnar da ke cikinta, wadda hatta sauran addinai wadda ba musulunci ba su ma ba su yadda da a sha giya ba. Wadda ma suka ce a sha, sai suka ce a sha kaɗan kar a bugu. Ashe sun san kenan tana da barna. To ballantana musulunci ya haramta shi. Allah ya ce fashtanibuhu la'allakum tuflihun. A nesance shi kwata-kwata. Zaka ta kowane kusurwa taimakon ka zai kai ga kamfanin giya, to kar kai. Yasa muke kiran al'umma, hatta kayan da kamfanin giya ke yi wanda ya halatta musulmi ya sha, ya kamata musulmi ya nisance shi, dan idan ya saya ya karfafi jarinsu. Kamar irin Maltina. Wannan Maltina ba haramun ba ne tunda babu guba a cikinsa. To amma mu sani wanda ke da jarin shi ke yin giya. Kamar Fairuz, kamfanin giya ke yin shi. Ya kamata musulmi su nesance shi duk da baya bugarwa. Ba maganan non-alcoholism ne ko alcoholism din ba ne ba. Ba ana maganan gubar da ke sa maye da ke ciki ko rashin gubar ba. A'a, ana maganar wa ke yi, kamfanin giya ke yi. Kamar misalin mace ce ta sayi buhun dawa ta jingine, ta auni mudu 10 ta yi burkutu, giyan gargajiya, sai ta auni mudu 10 cikin dawan sai ta yi kunun zaki. Mashaya burkutu su sha burkutu, 'yan shan kunun zaki su sha kunun zaki. Idan ta gama sai da buhun, za ta haɗa jarin ne da riban kunun zaki da riban burkutu, sai ta je ta sayo wani dawan. La'alla riban zai ba ta dama ta sayi dawa buhu 2.
Yanzu idan ta dawo, madadin ta yi giya mudu 10, za ta yi giya mudu 20. Taimakon da ta samu na ƙarfafa jarinta na giya burkutu daga mudu 10 zuwa mudu 20, mashaya giya ne kaɗai suka taimake ta ko ku hada mashaya kunun zaki? Hada mashaya kunun zaki. Da haka idan da kamfanin giya za ta cire department ɗin da ke yin Maltina daga nan ta kai shi wata jiha daga cikin jihohi, ya zama na can Maltinan kaɗai ake yi ba a yin giya, nan kuma giyar kaɗai ake yi ba a yin Maltina, amma dai jarin ɗaya ne, in an sayar da riban can da riban nan za a haɗa shi a guri ɗaya ne. Har yanzu yana nan, musulmi ya kamata su nisance shi, don at-ta'awunu ne alal ismi wal udwan sayansa. Tunda ai ba cewa aka yi in baka sha Maltina ba za ka mutu. Da haka mu nisance shi. Idan an gama muka samu ƙarfi da mu ma muka kafa namu, to shikenan sai mu ci gaba da sha. Kamfanin Nasfat sun yi Nasmalt, ya kamata mu karfafe su, sai muka kauce. Da haka jarin nasu yana hawa yana sauka, yana hawa yana sauka. Wani lokaci kayan ya iya iso mu, wani lokaci kayan ba zai iso mu ba. Ya kamata musulmi su kalli wannan ɓangare. Yan kasuwanmu da suke sai da kayayyakin shaye-shaye ya kamata su yi rijista da irin waɗannan kamfanoni, su karfafe su ta hanyar karɓan kayan suna shigo da shi, domin a bunƙasa wannan, a magance wancan matsala da muke fama da ita. To ballantana ma kaman Fairuz, kalmar Fairuz, Fairuz ɗin kawai shine sunan wanda ya kashe Umar bin Al-Khattab, Abu Lu'lu'at al-Majusi, sunansa Fairuz. Da aka ƙalubale garin ku musulmi, Allah ya shiryar da mu. Za mu tashi a farkon aya na 31. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa kullil mu'minati, kuma ka gaya wa mumminai mata, yaghdudna min absarihinna, su rimtse daga idanuwansu. Malamai suka ce min ɗin nan littab'id, bi ma'ana su rimtse idanuwansu daga barin abin da Ubangiji ta'ala ya haramta musu, ko ka ce daga al'aura na sauran ‘yan uwansu, sawa'an mata ko maza. Min absarihinna wa yahfazna furujahunna, kuma ka gaya musu su tsare farjojinsu, su tsare shi daga barin zina, sannan su tsare shi daga barin wasu su kalli farjin. Tsarewa bangarori guda biyun gaba ɗayansa wannan jimlar ya kunshe shi. Dole ne mace ta sanya suturar da zai zama ya rufe dukkanin gangan jikinta ta yadda al'aurata ba zai bayyana ma wasu ba. Sannan kuma koda wani yanayi ya kai ta damar da ta iya sa suturar da yake wato wani abu na jikinta ya bayyana, to kuma kar ta yadda A wayi gari a ce gashi ta sadu da wani namijin da yake ba halal ɗinta ba. Waɗannan ɓangarori guda biyun dukkaninsu haramun ne. Haramun ne ta bayyana al'auranta wani ya gani, haramun ne kuma ta sadu da wani wadda ba mijinta ba. Su ne ma'anar wa yahfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kada su bayyana adonsu sai abin da ya bayyana kadai daga adam. Malamai sun tattauna dangane da mai ake nufi da abin da ya bayyana daga adon mace. Wasu daga cikin malamai suka ce fuskanta da tafukanta, domin adatan waɗannan gurare guda biyu, tunda babu nassi da ya ce karara su rufe su, to wannan ya sa da yawa mata fuskokinsu a buɗe yake, da yawa mata tafukansu na hannu a bayyane yake. So wannan sai wasu malamai suka ce shine ma zahara min haɗin kenan, abu ne wanda yake babu yadda ta iya. Wasu daga cikin malamai suka ce da fuska da tafukar ba sa cikin ma zahara minha, domin suna daga cikin gaba da tana iya rufe su, tunda Allah ya ce la yubdina zinatahunna, kada su bayyana adonsu. Sai suka ce ai ado kala biyu ne, akwai ado alkhalqi, wato ado na halitta, shine surar jikinta ita kanta, yadda Ubangiji ta'ala yayi diranta, yadda ya halittanta, fuskanta na ciki, idanuwanta na ciki, tafukanta na hannu da na kafa duka suna ciki. Sannan sauran gangan jikinta sun shiga cikin zina na ta khalqiyya. Sannan akwai zina almuktasiba, wato zina ado wanda yake daga baya ake kawo shi, ciko na kwalliya, kamar abin da za ta iya sawa a jikinta don ya ƙara mata kyau. Shi ma malamai suka ce ya kasu kashi biyu. Akwai adon da yake kai tsaye yana da alaka da gangan jikinta, ta yadda babu yadda za a yi wani ya ga adon sai ya ga gangan jikin. Kamar lalle, ado ne da mata ke yi, amma ba za ka iya ganin adon ba sai ka ga gangan jikinta. Kamar kwalli da mata ke sawa, babu yadda za a yi ka ga adon kwalli na mace sai ka ga idon. Kaga dole kenan ganin adon zai lazumta maka ganin gangan jikinta. Sannan akwai ado wadda kuma bai da alaka da ganin gangan jikinta, kamar zubin ɗinkinta ko kwalliya ko ado da ta sa a jikin tufafinta. Wannan ba lallai ba ne sai kaga fatan jikinta, irin nau'in ɗinkin da ta yi zaka iya ganin kyan ɗinkin ba tare da kaga ainihin sifar jikinta ba. Ko wani kwalliya ko ado da aka ɗora a jikin tufafinta, wannan zaka iya ganin shi ba sai lallai kaga ainihin gangan jikinta ba. Idan akwai tattara a jikin tufar zaka ga tattara, idan akwai cin baki zaka ga cin bakin, in wani bayas aka sa zaka gan shi, duk wani ado da aka sa zaka ga adon, to amma ba lallai ba ne ba sai kaga gangan jikinta. Malamai suka ce to waɗannan ado guda uku, da adonta na halitta, da adanta na jiki wadda yana da alaka da kallon jikinta, da adanta na jiki wadda ke takaituwa a tufa ba tare da an ga jikinta ba, gaba ɗayansu Ubangiji ta'ala ya ce kada su bayyana illa ma zahara minha, sai dai kadai abin da ya zama na dole ya bayyana. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud ne yake cewa abin da ake nufi da ma zahara minha shine ar-rida wa thiyab, wato mayafin da ta lulluba da shi ko kuma tufar da ita din ta sa, kalansa da launinsa dole ya bayyana. Babu yadda za a yi ta ɓoye launin tufar da ta sa. In kore ta sa dole a ga kwarran, in ja ta sa dole a ga sifarsa, idan fari ne in baki ne dole dai sai an ga kalansa. Wannan ma zahara minha ne, abu ne wanda yake la yumkinu al-ihtirazu minhu, ba yadda za a yi ta iya ɓoye shi, ba yadda za a yi ta iya kare kanta daga barin a ga launin sufar da ta saka. In ma ta rufe wannan launin da wani launin za ta rufe, kuma za a ga wancan launin, tunda dai ba bacewa za ta yi ba. So Abdullahi bin Mas'udin ya ce wannan shi ake nufi da ma zahara minha, amma ba wai ta bayyana fatan jikinta ba a sama ko a ƙasa ko a tsakiyar jikinta ba, ba kuma wai ta bayyana ado da ke jikin tufafin ba, ba kuma ta bayyana ado da ke jikin fatan jikinta ba, kamar lalle, kamar kwalli ko wani fauda ko wani jagira ko wani abu da ta shafa a jikinta ba. Dukan su ana buƙatar ta rufe su, sai dai abin da ya bayyana kadai wanda babu yadda za a yi ta iya rufe shi. Waɗannan fassarori guda biyu dukkanin kowanne daga cikinsu akwai sahabbai a bayansa. Fassaran farko cewa fuskanta da tafukanta ake nufi da ma zahara minha, Abdullahi bin Abbasin da Abdullahi bin Umar da wasu daga cikin tabi'ai irin su Sa'id bin Jubairin, irin su Ikrama, duk sun tafi da wannan fassarar cewa fuska da tafuka ake nufi. Sannan sun ɗora da cewa hatta adan da ke da alaka da fuska ko yake da alaka da tafin hannu, kamar fauda da jagira da gazal, duka a fuska za ta saka. Dan kaga fuskan kaga wannan adon da ta sa a wannan, suka ce babu laifi. Kamar tafinta tana iya sa zobe a tafin a yatsanta, dan kaga wannan zoben tare da yatsan duka ba laifi ba ne ba. Amma su ma sun ce tafin kafanta da kafan gaba ɗaya yana daga cikin al'auranta, wajibi ne sai ta rufe shi. Inda kawai suka yadda tafin hannu Da kuma ainihin fuskarta. Sannan fassara na biyu mun faɗa Abdullahi bin Mas'udin shi ke bayansa. Sannan mafi yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi da fassarar Abdullahi bin Mas'udin, la'akari da cewa shi ya fi dacewa da ainihin doron larabcin da ke kan wannan ayan, domin dai lafazin azzina larabawa suna amfani da shi ne a fiskar ado ko kwalliya ko wani kawa da aka yi. Shi ya sama Imamul Qurtubi ya hakaito wani baiti wadda wato ɗaya daga cikin malaman tafsiri irin su Ibn Hayyan ya kawo daga cikin tafsirinsa, ya akhuzna zinatahunna ahsana ma tara wa idza atilna fahunna khairu awatili, cewa mata suka riki adonsu mafi kyau sama da yadda kai ka gansu a yau, kuma idan sun sanya turare sun fi kowa iya sa turare. Duk yadda ka kai ga iya sa turare, to in mace ta saka sai ta fi burgewa sama da naka. A taƙaice zina da aka yi amfani da shi a wannan baitin yana nufin ado ne, yana nufin kwalliya ne. Sannan kuma mafi yawa duk inda kalmar zina ya zo a cikin Alkur'ani yana nufin ado ne. Ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin, su qul man harrama zinata allahi allati akhraja li ibadihi, su almalu wal banina zinatul hayatid dunya, su wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, su inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha. Duka suna nufin ado ne, suna nufin kawa ne, suna nufin kwalliya ne, ba suna nufin ba fatan jiki ba ne ba kadai. Da haka da wannan Abdullahi bin Mas'udin ya zama na fassararsa shi ya fi rinjaya ta fuskar dalilai da ƙarfin hujja, duk da kuma zahirin nassin nashi ba ya nuna haramci ne na bayyana fuskar batun da wancan hadisin da ya zo da almar'atu kullaha aura ma adal wajh wal kaffain, dukkan shi ya ƙunshi hadisi ne ingantacce. Da haka dan mace ta bar fuskar ta ba za a ce ta yi haramun ba, dan ta bar tafin hannunta ba za a ce ta yi haramun ba, amma banda wannan duk abin da ta bari a sarari a bayyane na adanta to ta yi haramun. Sannan su ma waɗanda suka ce fuskar to kuma ba su da hujjar da za su iya kare adan da ke jikin fuskar. Da haka ko da an yadda da cewa mace za ta bayyana fuska, to sai dai ta bayyana shi tsorarsa babu ado a jikinsa, ba kwalle, ba jagira, ba fauda, ba wani man shafawa da zai sa fuskar yayi sheki ko yayi kyalli. Sannan hannun ya zama na babu wani ado a jikin shi na lalle ko na wani ado na zobe ko wani abu wanda zai iya ɗauko hankalin mazaje. In ma nassi ya halatta mace ta bayyana fuskarta, to bai halatta kuma ta yi kwalliya a fuskar ba. Mu fahimci wannan da kyau. Da haka babu wani nassi da za a iya kare adon fuska da mata ke bari. So da yawa da wannan dalilin malamai suke cewa mata su rufe fuskansu da niƙabai shi yafi akan su bayyana fuskar sarari, domin idan ka ba su hujja da wancan hadisin to kuma ba sa iya kare kansu daga barin yama fuskan kwalliya. Sai ta bar fuskan cewa ya an ce fuskanta ba al'aura ba ne ba, sai ta bar fuskan kuma tare da kwalliya a fuskar. To in ba al'aura ba ne shi kuma kwalliyan ba akwai halaccin a gan shi? Babu halaccin a gan shi, dan Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Shi kuma kwalliya a fuska ba ma zahara minha ba ne ba, fuskan ne wasu malamai suka ce shine ma zahara minha, kuma wannan shine fassara wanda yake matsakaici daga cikin fassarorin gaba ɗayan su. Da haka mace ko da za ta bar fuskanta to kuma ba yadda ta yi kwalliya a jikin shi ba. In ta yi kwalliya ya zama haramun ta bayyana fuskar. Dole ne a wannan lokaci sanya niqabi wajibi ne matuƙar ta yi kwalliya a fuskar. Sannan haka idan ta bar hannun da kwalliya a jikinsa, shi ma wajibi ne ta sa safa ta rufe shi matuƙar da kwalliya a jikin shi. Inda kawai shari'a ya halatta mata shine in babu kwalliya a jikin fuskar, bata ƙara wani ado wanda zai ɗauki hankali na musamman ba, bata shafa wani shafe-shafe wanda zai ɗauki hankalin wani ba, bata yi lalle ba wanda zai ɗauki hankalin wani ba. So wannan a wannan lokaci idan ta bashi ba za a ce ta yi haramun ba. Ina fata mun fahimci wannan. So shin mata da ke barin fuskokinsu a yau, waɗanda ke barin fuskan ba kwalli, ba shafe-shafe, ba gazal, ba jagira, ba fauda, ba komai, da kuma waɗanda suke sanya kwallin da jagira da kayan ado a fuskar, suwa suka fi yawa? Mata nawa ne za su iya barin fuskar su babu kwalli ba komai haka kawai su fita da shi? Kaɗan ne, kaɗan ne. Mafi yawa shaidan ya rinjaye su ta fuskar barin fuskar da kwalliya a jikin shi. Shi yasa da wannan dalilin malamai ke wajabta niqabi, suke ganin cewa to kawai wajibi ne a bar niqabin. Sannan haka fuskar ko da ma babu kwalliya a jikin shi, idan kyakkyawar fuska ne wadda ke ɗaukar hankali. Akwai wata wadda Ubangiji ta'ala kan mata kyawun fuska, ya mata idanuwa waɗanda suke masu ɗauko hankali. Haɗa ido kawai idan kai da ita sai ka fitinu, sai ka ji zuciyarka ya raya maka wani abu na daban, sai dai da ƙarfin tsiya ka yaƙi zuciyar. Akwai waɗanda Allah ya musu kyan fuska gaya, wadda ko a hoto mutum ya gani sai ya ƙara kallo, da ƙyar zai yaƙi zuciyar shi ya iya kau da kai. So malamai suka ce irin wannan matan ko babu kwalle wajibi ne ta rufe fuskanta.
Domin bayyana fuskarta a cikin al'umma da irin wannan yanayi fitina ce. So shi kuma fitina kiyaye shi ake, wattaqu fitina la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Dan haka duk da an halatta mata, to sai kuma wannan dalili na ittiqa'ul fitina ya kuma haramta mata bayyana fuskar. Wajibinta ne ita ma ta sa niqabi. Kuma mata sun san haka, kuma sun san kyawawa daga cikin su. Akwai wadda ita da kanta in ta kalli kanta a madubi ta san ita kyakkyawa ce, kuma ta san in ta fita tana zama fitina ga mutane. So ana buƙatar irin wannan mazaje su kiyaye kallonsu, su daure, su kau da kai daga barinsu. Sannan su kuma matan su kare mazaje daga barin afkawa fitina tattare da su ta hanyar rufe wannan kyawur halittan ga waɗanda ba su halatta a gare ta ba. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Ubangiji ta'ala ya ce ka gaya wa mata mumminai su sanya lullubin su ala juyubihinna, akan mabudan rigunansu, bi ma'ana kan wuyan rigansu. Duk inda aka huda a riga, kamar wuya, kamar hannu, kamar ƙasar riga, wannan duk ana ce masa jayib. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa shi ma aljuhu ake ce masa jib. Ina fata mun fahimci wannan. Domin an huda ne, domin da an ɗinke shi gaba ɗaya to bai zama ainihin jaibun ba ko jibun ba. Da haka duk inda aka huda a jikin tufa shi ake ce masa jaibun. Jumla wato jam'insa shine aljuyub. Mun fahimci wannan? Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Da ka su sanya lullubansu. Lafazin khumur jam'u ne na khimar, yana nufin lullubi, abin da ake lulluba da shi. Su sanya shi su rufe dukkanin mahuda na jikin tufarsu, inda ya nuna alamar wani fata ya fito daga jikin tufar, to sai su lulluɓe shi da mayafi, sai su rufe wannan wurin. Kada ta sa riga mai buɗaɗɗen wuya sannan kuma ta bar wuyan haka, sai ta sa lullubi, sai ta lulluɓe wannan wuyan ta yadda ba zai bayyana fatan jikinta ga mutane ba, wuyanta ba zai fito ba, ballantana ado ko kwalliyan da ke wuyan na abun wuya ko sarka ya bayyana. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake wajibi akan mata, su lulluɓe duk wani kafa wanda zai fito da ainihin gangan jikinsu waje. Wannan daga sama kenan, domin alkhimar sutura ce wadda ake sako shi daga sama ya lulluɓe tsiraicin da ke sama. Sannan jilbab shi kuma shine suturar da ake sanyawa ya lulluɓe tsiraici wadda ya kai har ya zuwa ƙasa. Shi yasa Ubangiji ta'ala bayan ya faɗi alkhimar a nan, a can cikin suratul Ahzab sai ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin, sai ambaci julbab a can. Anan an ambaci suturar da ake rufe sama, tsiraicin sama. Can kuma sai aka ambaci suturar da ake rufe tsiraici zuwa ƙasa. Wannan ya nuna kenan tun daga samar mace har ƙasa ana buƙatar ta lulluɓe kanta. Malamai suke cewa kafin saukar wannan aya, mata a jahiliya sukan sanya lullubi a saman kansu, to amma kuma sukan sake shi ta baya ne, ba sa zubo shi a ta gaba ta yadda zai iya rufe musu wuyarsu. Sai ya zama da sun sa lullubin kamar dai mutum ne ya fara wani a kansa ya sake shi duka gaba ɗaya ta baya. To haka su ma suke yi. To sai Qur'ani ya ce a wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin, su lulluɓe gangan jikinsu baki ɗaya da shi, wato su lulluɓe mahuda tufafinsu da shi. Wala yubdina zinatahun, ba za su bayyana adansu ba illa li bu'ulatihin, sai dai ga mazajensu kadai. Mazajensu suna da dama su ga dukkanin adan guda uku gaba ɗaya. Adon tufarta wanda ya takaitu a tufar bai kai gangan jikinta ba, da adan da ta yi a gangan jikinta na kwalli ko wani ado ko wani lalle, da kuma shi kansa gangan jikin gaba ɗaya halatta ga mazaje. Da haka miji yana da daman ya kalli matarsa gaba ɗayanta. Ina fata mun fahimci wannan. Au aba'ihinna, ko iyayensu. Mahaifi da ya haifi mace yana da daman ya ga adanta, to amma shi ma ba halatta masa ya ga tsiraicinta ba. Miji ne kadai aka yadda ya ganta tsirara, amma iyaye sai dai su ga kwalliyanta, kwalliyan da ke jikin tufa ko yake jikin hannu ko yake jikin fuska, wannan an halatta musu. Mace ba sai ta rufe fuskanta ba lokacin da za ta gana da mahaifinta, ko da kuma fuskan akwai kwalliya da ta yi. Ba sai ta sa safa ba a hannu lokacin da za ta gana da mahaifinta, ko da kuma hannun akwai ado na lalle a jikinsa ko wani zobe a jikinsa. Ina fata mun fahimci wannan, domin mahaifi yana ɗaya daga cikin wanda aka togace. Malamai suka ce a ƙarƙashin mahaifi wa ko ƙane na mahaifi ya shiga, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ammu bi manzilatil abi.
Baffa matsayin uba yake, daka yana da dama irin yadda uba yake. Sannan baffa yana ɗaya daga cikin waɗanda Ubangiji ta'ala ya haramta wa mace ta aure su, suna ɗaya daga cikin muharramai. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa khalatukum wa ammatukum wa khalatukum. Ashe kaga baffanu sun shiga ciki. Wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min arda'a, har ya zuwa ƙarshen aya. A taƙaice dai baffa da kawu duk sun shiga ciki. In an ce kawu ana nufin wa ko kani na mahaifiya, sun shiga cikin aba'ukum a nan. Sannan aw aba'u bu'ulatihin, aw aba'i bu'ulatihin, ko iyaye na mazajensu, surkansu. Mahaifin mijinki yana da dama ya ga adon da ke fiskanki, ko adon da ke tafukanki, ko adon da ke jikin riganki, amma dai ba a halatta masa ya ga tsiraicinki ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan surkin ya takaita ne akan waɗanda nasaba, wato na surkuta yake haramtawa, abin da surkuta ke haramtawa mace. Idan mace ta auri ɗa, to ta haramta kuma ga mahaifin ɗan. Ina fata mun fahimci wannan. Dan Allah ya ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Daka in ta auri ɗa, to kuma ta haramta ga wannan mahaifin wannan ɗan. Daka tunda muharramarsa ce, babu laifi dan ya ga adan fuskanta, ko ya ga fuskar, ko ya ga adan tafukanta ko tafukar, ko ya ga adan suturar da ta sa. Wannan babu laifi. Ina fata mun fahimci wannan, domin babu halaccin aure a tsakaninsu. Au abna'ihin, ko ƴaƴa mace dan ƴaƴanta sun ga kwalliyanta babu laifi, tana iya sa sabon ɗinki ma ta nuna ma ɗanta, duba yaya ka gani ɗinkin ya mini kyau. Shi zai duba yayi assessing ɗinta ya bata grade. Ina fata mun fahimci wannan. Ya ƙididdige ta, ya duba sosai, ya ce wallahi ɗinki ya miki kyau mama. Wannan babu laifi, wannan ɗanta ne. Sannan ɗan ɗanta, jikanta, shi ma ya shiga ciki, yana da daman da shi ma zai iya kallanta kallon kwakwaf ta fiskar adanta, kuma ya bata grade. Tana iya nuna masa ma adan, babu laifi, amma tsiraicinta haramun ne ɗanta ko jikanta ya ga tsiraicinta. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan au abna'i bu'ulatihin, ko ƴaƴan mazajensu. Ƴaƴan mazaje, mace ta auri miji yana tare da wasu matan, ya ma hayayyafa da wasu ƴaƴa, daka ƴaƴan mijinta ta haramta a gare shi, tunda Ubangiji ta'ala ya haramta ma ƴaƴa su auri matan iyayensu. Ina fata mun fahimci wannan. To ku tunda an haramta ƴaƴa na mutum muharramai ne zuwa ga matansa, muharramai ne zuwa ga matansa, da haka babu laifi dan sun ga adanta, amma dai tsiraicinta haramun ne su gani. Nan ma malamai suna cewa idan ya zama na bayyana adam bai jawo fitina ba, domin ana iya samun dattijo dan shekara 70 sai kaga ya auri yarinya ya shekara 18 budurwa, wadda a cikin ƴaƴansa akwai sa'anninta, akwai 'yan shekara 30, akwai 'yan shekara 20 da wani abu, waɗanda suke masu jini a jika. Ta fi sakewa da su sama da shi. Shi yana ɗan shekara 70, kan shi gaba ɗaya furfura, bakinsa ba haƙora, sannan kuma babu wani kwalliya da zai iya burge ta. ‘Ya'yansa sun fi burge ta sama da shi. So da wannan dalilin sai a buƙaci ita ɗin ta kiyaye bayyana adanta zuwa ga waɗannan ‘ya'yan, da zai iya zama fitina tattare da haka. Kuma ana samu da dama irin haka na faruwa, kaga ɗan mai gidan kuma yana neman wannan amaryar, saboda da shi take fira, ta fi sakewa da shi, shi ne ɗan zamaninta. Ina fata mun fahimci wannan. So irin wannan yana ɗaya daga cikin haɗurran da malamai suke cewa ko da ‘ya'yan mijinta ne, to idan kuma suna cikin irin wannan yanayi, to kuma sai ta kiyaye bayyana adanta tattare da su. Au ikhwanihin, ko ƴan uwa, ƴan uwa yayyanta da kannanta, babu laifi dan sun ga adanta, yayanta ne ko kaninta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda suke uwa ɗaya kadai, ko wanda suke uba ɗaya, wannan babu laifi dan sun ga adanta. Sannan au bani ikhwanihin, ko ƴaƴan ƴan uwanta, tana da wa ko kani ko ya ko kanwa, suna da ƴaƴa, ƴaƴansu su ita ma ƴaƴanta ne. Daka wannan lokaci don ƴaƴan wanta sun ga kwalliyanta ba laifi ba ne ba, amma dai ba a halatta musu su ga tsiraicinta ba. Sannan haka ƴaƴan ƴar uwanta mace, ƴaƴan yatta ko ƴaƴan ƙanwarta, don sun ga kwalliyanta babu laifi daga ciki. Waɗannan su ne waɗanda suke da alaƙa da mace na dangantaka na jini kai tsaye. Bayan nan sai Ubangiji ta'ala ya ce auni sa'ihin, ko matansu.
Wannan damirin yana koma zuwa ga almu'minat, dan Allah ya ce qul wa qul lil mu'minati aw nisa'ihinna, ay aw nisa'il mu'minat, ko mata mu'minai. Tana da kawaye ita din mata, kawayenta babu laifi dan sun ga adanta, amma dai su ma haramun ne su ga tsiraicinta. Za su ga adanta babu laifi. Sannan tana da watakila masu aiki musulmai, babu laifi dan sun ga adanta. Tana da makota musulmai mata, babu laifi dan sun ga adanta, mata musulmai. Amma mata kafirai, malamai suka ce ba sa cikin wanda Ubangiji ta'ala ya ce ya halatta mace ta bayyana adanta a gabansu. Daka ko a gidan haya mace ta zauna a gida tare da wasu mata waɗanda suke haya tare kafirai, to ba halatta mata ta bayyana adanta a cikin gidan ba, domin waɗannan matan kafiran da su da wasu mazaje daban hukuncinsu ɗaya, domin ba su shiga cikin wanda aka halatta wa mace ta bayyana adanta a gabansu ba. Ballantana ta kwance kanta ta ce yi min kitso, ko ta ce gyara mini gashi, ko ta miƙa hannunta ta ce yanke mini farce, ko yi mini lalle. Wannan baya halatta sai da mata musulmi. Aw nisa'ihinna kenan, aw ma malakat aymanuhun, ko abin da daman su ya mallaka. Wannan ana nufin bayi mazan su da matan su. Malamai suka ce bayi, mace idan tana da bayi, bayin nan maza da mata, ko da kafirai ne, babu laifi idan sun ga adanta, amma su ma ba halatta ta bayyana tsiraicinta a gaban su ba, sai dai za su iya ganin adanta. Da haka da aka ce nisa'ina, matan mumminai, to amma banda bayin wannan matar, idan tana da baiwa mace wadda ba musulma ba, babu laifi don wannan baiwan nata ta ga adanta. Ko da Ubangiji ta'ala ya lissafin mazaje na danginta, to banda bawanta, idan tana da bawa ko da ba danginta ba ne, wannan babu laifi dan ya ga adanta. Wannan shine abin da zahirin nasi ya nuna. Sai dai Sa'id bin al-Musayyib cikin malaman fiqh, cikin manyan tabi'ai, yake cewa banda bawa namiji, bawa namiji ya shiga cikin wanda aka ce mata la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kar ta bayyana masa ado sai abin da ya bayyana. Amma gaskiya Ibn al-Musayyib shi ya zama shazi cikin fatawar da malamai suka bayar. Jamhurin malamai sun tafi akan cewa bawa namiji yana da daman ya ga kwalliya na uwar gijiyansa. Mun fahimci wannan, babu laifi, saboda Anas dan Malik ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki bawa cikin bayin da aka samu na ganima, yayi ma yarsa Fatima, Allah ya dada ita, kyautan wannan bawan, kuma ya ɗauki bawan da hannunsa shi ya kai masa ita, shi ya kai ta, ya kai mata wannan bawan. Ya je ƙofar gidan yayi sallama. Fatima a wannan lokaci bargon da ke jikinta, mayafin da ta lulluɓa da shi gajeren mayafi ne, idan ta lulluɓe saman jikinta kafanta sai ya bayyana, in ta sauke ta ɗaura ƙasan sai kuma saman ya zamana a bayyane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ta damu, sai ya ce innahu laysa alayki junahun, laysa alayki ba'sun, innama huwa abuki wa gulamuki. Ai babu matsala, karki damu, babanki ne da kuma bawanki suka zo, da haka da babanki da bawanki dan sun ga adanki babu laifi. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan sai ya nuna cewa ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna bawa namiji dan ya ga kwalliyar mai shi babu laifi. Mun fahimci wannan? Aw tabi'ina ghairi ulil irba, koko attabi'una ghairi ulil irba. Attabi'un malamai suka ce su ne al'ujara, wato ƴan kwadago da ke ƙarƙashin mutum, waɗanda suke bibiyansa don su samu abinci, masu bibiyan mutum don su samu abinci. Kamar mai gadinka yana maka da'a dan abincin da yake samu, da zaran ka soke wannan albashin, wannan da'a zaka ga babu ita. Kamar direbanka, da'ar da yake maka saboda albashi ne, duk ran da ka kore shi to kuma baka isa ka kira shi ka bashi umarni ba. Zaka kira shi da daddare, zaka kira shi yana bacci a tashe shi, ana ruwa ya fito, ana iska ya fito, da doka haka zaka kira shi ya zo, duka yana maka saboda me? Saboda albashi. Akwai abin da yake bi, inda babu wannan ba zai maka wannan ba. Haka kawai ba za ka masa waya ana ruwa ka ce ya fito ya zo ya tuka ka babu albashi. So waɗannan tunda akwai abin da suke bi tare da ku, suna ƙasan ku, su aka ce attabi'un. Su babu laifi dan sun ga adan matar mai gida, amma su ɗin ma ghairu ulil irba, waɗanda ba su da sha'awa tare da su. Lafazin irba daga al'araba ne, jam'unsa shine ko ma'araba, jam'unsa shine ma'arib, wadda Annabi Musa yake cewa waliya fiha ma'aribu ukhra, bi ma'ana bukatoci, ma'anarsa shine haja, waɗanda ba su da buƙata dangane da mace. Malamai suka ce waɗanda ba su da buƙata dangane da mace su ne waɗanda ba su da cikakken hankali, kamar mutumin da yake gaula ne, wawa ne, dolo ne. Kasa akwai wanda yake irin wannan, Safihi haka zaka gan shi bai ma san kansa ba, bai iya magana ba. Haka dai wasu ma sarakuna suna ije su a gida don su sha dariya. So irin waɗannan sun zama gairu ulil irba. Kamar mutanen da ya zama na ba su da gaba kwata-kwata, ballantana su yi sha'awar mace. Kamar mazajen da ya zama na an dandake su kamar yadda ake dandakan ɗan tauri, wadda su ma babu yadda za a yi su kusanci mace. Kamar mazajen da yake sun tsufa tukub har sha'awa ya ɗebe musu, wannan duk sun shiga gairu ulil irba, waɗanda babu sha'awa tare da su. Amma duk wani namijin da ke da jini a jika kuma yana da sha'awarsa, wannan koda yana ɗaya daga cikin attabi'una, to ba halatta masa kuma ya ga kwalliyar matan gidan ba, sawa'an matar mai gidan ne ko ƴaƴan mai gidan mata, duk a kiyaye waɗannan abubuwa. To amma abin takaici, zaka samu mutum ya tara masu wanki, masu ban ruwan fulawa, masu gadi, direba, mai dafa masa abinci, dukkaninsu samari ne, wani ma ya fi shi ƙuruciya, ya fi shi kyan dire da halitta. To amma kuma haka zai bar su, ƴaƴansa da matansa haka za su riƙa shige yadda suka ga dama. Sai ga mace ta yi ɗaurin zani kamun ƙirji, kawai tana ta yawanta a gaban su babu matsala. Wannan haramun ne, ba halatta mata ta bayyana adonta a gaban waɗannan ba. Suna daga cikin attabi'una, amma ba ghairu ulil irba ba ne. Aw at-tifl alladhina lam yadhharu ala awratin nisa, ko yara waɗanda suke ƙanana, waɗanda ba su kai ba su gano al'aurar mace ko sha'awa dangane da mace, waɗanda ba su da sha'awa tattare da mata, yara ƙanana. Domin ana ce ma yaro at-tifl ne a lokacin da bai kai sinnul murahaqa ba, bai kai lokacin balaga ba, bai kai shekaru 15 ko 14 ba. So wannan lokaci yaro ne na ƙasa. Sannan shi ma sai in ya zama alladhi lam yadhharu ala auratin nisa, wanda yake baya da wani masaniya game da ainihin abin da ke ɗauko sha'awa na maza game da mace. In ta yi magana ma wanda ke ɗaukan sha'awa, shi bai ma san ta yi ba. In ta yi tafiya, bai ma san ta yi ba. In ta yi wani ado ma wanda ya bayyana wani abu nata, shi baya magani, yaro ne ɗan ƙarami, ɗan shekara 5 ko 6 ko 7. Wannan ko yayan makwabta ko bata dangantaka da su, babu laifi dan sun ga adanta. Nan an farrada at-tifl saboda shi ismul jinsi ne, shi kuma wannan yutlaqu ala al-fardi wal jam'i. Ana iya cewa at-tifl amma ana nufin jam'i, shi yasa ismul mawsul din da ya biyo bayan shi ya zo allazina, ba a ce at-tifl allazi lam yadhhar ba, sai aka ce aw at-tifl allazina, wadda allazina kuma ismul mawsul ne na jam'i, yana nuna cewa tifl kenan atfal ake nufi da shi, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Hajj: in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfa thumma min alaqa mukhallaqa wa ghayru mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla. Allah bai ce atfal ba, duk da cewa nukhrijukum ya ce jam'i ne, amma sai ya ce tifla dan ka gane tifl yutlaqu ala al-fardi wal jam'i. Aw at-tifl ay al-atfal alladhina lam yadhharu ala awratin nisa'i, yara ƙanana waɗanda ba su gane ba game da ainihin abin da ke ɗaukan sha'awar maza a mace. Wala yadribna bi arjulihin, kuma baya halatta ga mataye mummunai su riƙa buga kafafuwansu, li yu'lama ma yukfina min zinatihin, dan a san abin da su suka ɓoye na ado. Malamai suka ce wannan ya biyo bayan mata a wancan lokaci suna yin ado da irin munduwan nan na kafa, irin sarkan nan da ake sawa a kafa, ko na gwal ko na azurfa. Da haka lokacin da suka zo wucewa gurin maza, wani lokaci sai su riƙa buga kafan, sai wannan sarkan sai ya riƙa ƙara, sai ya riƙa ɗaukan hankalin wani, dole ya waigo ya ga me ke ƙara, ta nan kuma sai ya ga ai wance ce ta sa sarka a kafa. Da haka ta bayyana adam. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihin. Idan ka dubi illar da yasa aka hana musu buga kafa, shine dan kar su bayyana abin da suka ɓoye na ado. To duk abin da zai ɗauki wannan ma'anar na bayyana adon mace ya shiga cikin nan. Turare wanda yake mai kamshi, wanda duk wanda ya ji kamshin sai ya waiga ya ga ta ina turaren ya fito, to haramun ne mace ta sa shi, domin yana ɗaya daga cikin alamomi da ke jawo hankalin wasu su gane abin da ta ɓoye na adanta. Sannan wani abu mai ƙara, ko da irin ɗan kacau-kacau ɗin nan da ake ba wa yara, ta goyi yaro ta bashi kacau-kacau yana yi, ko wata 'yar bebe wadda ake matsawa mai ƙara, ko wani takalmi wadda yaro zai riƙa takawa yana tsitsi, dukkaninsu suna ɗaya daga cikin abin da ke ɗauko hankalin wanda ya ji ya kalli a ina abin ke faruwa, daga nan kuma zai ganta. So ana buƙatar mace ta kiyaye irin waɗannan. Akwai waɗanda sukan yi haka da gangan, mace na goye da yaro tsaf, sai ta zo tsakiyar mutane za ta wuce, sai ta kwance shi, sai ta ijiye shi a lokacin da takalminsa kuma mai tsitsi ne. Da ya fara takawa ya fara tsitsi, mutane za su waigo sai su ga aiga ta nan, wai su ganta ne, su ga irin shigan da ta yi. So ana buƙatar mata su kiyaye wannan. Wannan doka ne wadda Ubangiji ta'ala ya ɗora akan maza da mata.
Su maza su tsare idanunsu, su tsare farjojinsu, mata kuma su tsare idanunsu, su tsare farjojinsu, kuma su tsare adonsu, kas su yadda su bayyana shi sai ga waɗanda Ubangiji ta'ala ya kidaye. Ana iya samun wani ko cikin maza ko cikin mata ya kasa kiyaye wannan doka. Sai Ubangiji ta'ala ya ce to watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku maza da mata ku mu'minai, la'allakum tuflihun. Tabbas in kuka yi haka za ku rabautu, za ku riski abin da kuke fata shine aljanna, za ku kuma tsira daga abin da kuke tsoro shine wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce mi
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure daga cikinku. Lafazin ayama jam'u ne na al'ayyimu ko al'ayyim, wato ya'un din yana da shadda, ayyimu yana da shadda, yana da kisra. Al'ayyimu, al'ayyim yana nufin mara aure, namiji ko mace. Mara auren nan da ya taba aure ne yanzu babu, ko fau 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 bai ma taba auren ba, shi ake ce masa al'ayyimu. Jam'unsa shine al'ayama. Ina fata mun fahimci wannan. A taƙaice gwagware, ina fata mun gane, ko aurar da gwagware daga cikinku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Marasa aure, mata ku shirya aurar da su, maza ku shirya aurar da su, kada ku basu suna yawo a cikinku, matsala ne. Da haka barin mara aure a cikin mutane fitina ne. Da zarar mutum ya balaga, to ana buƙatar haɗin gwiwa tsakanin iyayensa da mutanen anguwa da sarakuna, a shigo a tabbatar da an aurar da su, saboda barin su cikin mutane saba wa dokar Allah ne, sannan kuma yakan jawo yaduwar fasadi a ban ƙasa. Shi yasa tsarin da gwamnatin jihar Kano ta kirkiro a ƙarƙashin kwamitin Hizba ba ƙaramin alkhairi zai haifar ma wannan jiha ba ta hanyar aurar da zawarawa da ma waɗanda suke ‘yan mata waɗanda ba su da galihun da za su iya yin aure. To kar ku manta, ba zawarawa kaɗai ake aurarwa ba, mazajen da ke auren su su ma ya aurar da su kenan ake. Kaga in an aurar da mata 100, maza nawa kenan aka aurar? Maza 100. Wannan tsari yana da matuƙar muhimmanci, yakan kawo natsuwa da wanzuwar alkhairi a cikin al'umma. Amma a bar saurayi chronic goro a cikin mutane yana kallon 'yan mata, su ma suna kallon shi, to akwai matsala, akwai matsala. Shi yasa Abdullahi dan Umar duk dan da ya balaga cikin ƴaƴansa baya bari ya shiga gidansa. Da ka balaga zai ce to kuma sai ƙofar gida, daga nan sai dai gidanka amma ba gidana ba. Ɗansa baya bari. To amma haka zaka ga garada suna kaiwa da komowa malam. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce a aurar da su. Wasalihina min ibadikum, haka kuma nagari daga cikin bayin da kuke da su maza, wa ima'ikum, da bayin da kuke da su mata, su ma ku aurar da su. Babu laifi idan har mutum ya rasa abin da zai iya auren ya saboda rashin ƙarfi ko saboda rashin arziki, yana da damar da zai aure baiwa wacce take mumina, kamar yadda ayan da ke cikin suratul nisa ya tabbatar. Wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minat fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Ina fata mun fahimci wannan. Da haka ana da daman da za a iya aurar baiwa idan ba a da halin da za a iya aurar ya. To amma shi ma da sharadi. Sharadin farko ya zama na kala luba kala luba, karfinka bai kai da zaka iya auren ya bace.
Sannan na biyu, idan ka zauna kuma baka yi auren ba, kana jin tsoron zaka iya fadawa cikin fitina na ainihin wato zina. Idan akwai wannan tsoron, Allah ya ce zalika liman khashiya la'anata minkum, wanda ke jin tsoron zina daga cikin ku babu laifi, yana iya yi. So saboda haka ana buƙatar ɗa ya auri ya, sannan bayi mazansu da mata idan akwai buƙatar aurar da su ‘yan nagari gari, to babu laifi a aurar da su. In ya kunu fuqara, idan ya kasance waɗanda za su yi auren talakawa ne, ba su da hali, ba su da ƙarfi a yanzu, yughnihimullahu min fadlihi, Ubangiji ta'ala zai yalwata musu, zai wadata su daga falalarsa idan Allah ya so. Domin wannan aya Ubangiji ta'ala ya yi itlaqinta ne, sannan ya kawo wata irinta ya yi taqayyidinta a cikin suratul Tauba, wa in khiftum aila, sai Allah ya ce fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha. Allah zai wadata ku daga falalarsa in ya so. Wancan muqayyad ne, wannan kuma mutlaq, wal mutlaq yuhmal ala al muqayyad. A ka'ida ta usul kuma dole a fassara da wancan. Dan haka yughnihimullahu min fadlihi, wanda ba su da hali in suka yi aure Allah zai wadata su daga falalarsa in ya so. Da ka kar ka ɗauka garanti ne sai in ya so. Ina fata mun fahimci wannan. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji ta'ala mai yalwan falala ne kuma masani ne subhanahu wata'ala. Wannan na nuna mana cewa ashe a cikin aure akwai wadata. Da wannan malamai suke cewa ku nemi wadata daga cikin aure, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya ce itlabul ghina fin nikah, ku nemi wadata daga cikin aure. Abubakar Siddiq Allah ya yarda da shi ya ce ku cika ma Allah umarnin da ya muku na yin auren, shi kuma ya cika muku alƙawarin sa na wadata ku. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suke cewa matuƙar mutum yayi aure to kuma ya ɗauki hanya na samun arziki. Yana daga cikin falalar aure akan rashin sa shine wadata al'umma. Al'umma tana samun bunƙasan tattalin arziki a lokacin da ta yi aure. Akwai alƙawari na Allah, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Shi yasa duk mafi yawan arzikin duniya a hannun masu mata yake. Duk gidajen da ke Kaduna kaf ka lissafa na marasa mata guda nawa ne? Duk gidaje, ka fara daga anguwanku, ka fara daga layin gidanku, duk gidajen da ka gani mafi yawa na masu mata ne, ba na marasa mata ba ne ba. Duk wani abun hawa na alfarma, mota da ta kai ta kawo mai numfashi, ka bincika za ka samu na mai mata ne, amma ba goro ba. Motocin marasa mata kaɗan ne ƙwarai da gaske. Mafi yawa ba sa tsallake farajen sai keke rali. Mafi yawa a iyanan suke kai komo, ba sa wuce nan. Da haka wadata yana daga cikin aure. Sannan ka tambayi masu gidan, tunda masu aure ne, tambaye su kun mallaki gida ne kafin aure ko bayan aure? Mafi yawa kuma za su ce maka bayan aure muka mallaki shi. Duk wani mai aiki mai gwabi, mai albashin arziki, zaka samu mafi yawa mai mata ne, kuma zaka samu mafi yawa ya samu aikin ne bayan auren ba kafin auren ba. Zaka gane tattalin arzikin duniya gaba ɗaya hannun masu mata yake. To yanzu kai ka yadda ka zauna cikin marasa kuɗi, marasa wadata, talauci ya maka katutu, ai kai aure ka nemi arziki. Sai dai Imamul Qurtubi da Imamul Shanqiti suke cewa wannan sharadi na wadatawa kadai ya danganta zuwa ga wanda yayi auren dan kare kanshi da zina da kuma yi ma Allah da'a ne, ba wanda ya kawai dan ɗebe sha'awa dan amore ba. Wanda yayi auren dan kare kansa da zina sannan kuma dan yi ma Allah da'a, to shine kadai Allah ke wadatawa. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun haqqun ala Allah aunuhum. Wasu mutane guda uku haƙƙi ne akan Allah ya taimake su. Na farkon su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annakihu yuridul afaf, wanda ya aure yana nufin ya kame kansa daga barin zina. Yayi auren dan kawai kada yayi zina, saboda in bai aure ba to za a samu matsala. Sai ya ce bari ya aure dan ya kare kansa. To wannan akwai alƙawari Allah zai wadata shi. Wajibi ne, Allah ya wajabta maka kansa ya taimake shi. Sannan na biyun su shine almukatab yuridul ada, bawan da mai gidansa ya rubuta masa ya biya fansa kuma ya kudurce a zuciyarsa cewa yana bukatan sai ya biya, to Allah sai ya taimake shi da abin da zai biya. Sannan na uku alghazi fi sabilillah, wanda ya fita fagen fama dan daga addinin Allah, mujahidi mayaki dan daga addinin Allah, dan daga kalmar Allah, to wannan shi ma Allah ya ɗauki alƙawarin zai taimake shi. A taƙaice duk mutumin da ya aure dan kame kansa daga barin zina ko yayi dan neman da'a, to Allah zai taimake shi.
Amma haka kawai mutum yayi ne kawai don kuɗin, ba da'a ga Allah ba, ba karewa daga zina ba, ko yayi ne don ya ba uwar gida haushi, ko yayi ne don ya yi ramakon gayya, ko yayi ne don duk abokai kowa yayi, ko yayi ne don gori ya ishe shi. So duk mutumin da yayi aure a irin wannan, to mafi yawa yakan fada cikin bala'i ne ma, ba fita yake daga cikinta ba. Mun fahimci wannan? Ana ruwaito wani hadisi na ƙarya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in talauci ya ishe ka ka ƙara aure. Manzon Allah bai faɗi wannan ba. Da ɗai ba a taɓa samun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ba. Wanda ma ya faɗa shi ma ba a ma san wane ne ba. Ƙarya ne. Ba inda aka ce in talauci ya yi maka katutu ka ƙara aure. A'a, ka yi aure dan ɗa'a. Mai yiwuwa ka hangi cewa tarbiyyan gidanka zai lalace in baka ƙara aure ba, sai ka ƙara aure dan tarbiyyan ya ɗore. Kuma lokacin da ka tashi auren sai ka nemi wadda ka tabbatar da za ta taimaka maka akan tarbiyya. To irin wannan aure sai Allah ya taimake ka akan sa. Duk nauyin da ke cikin shi sai Allah ya baka daman da zaka ɗauka. So amma in kai aure dan amore, in kai aure dan kecere ne, to ƙarshen ta baran-baran ake rabuwa. Ba wani arziki sai tabewa. Saboda haka mu sani sababin arziki wannan da'an ne, wannan tsoron Allah da ka ji ne. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wannan tsoron Allah da ka sa ne. So kuma shi aure idan ka sa takawa a cikin sa a lokacin farko, arziki zai biyo baya. Kai ta saki idan ka yi shi da takawa, to kuma sai Allah ya azurta dukkanin ɓangarorin guda biyu da arzikinsa. Dan ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum hat wala tamilu kullal mail fatadharuha kal mu'allaqa. Da haka wa in tuslihu wa tattaqu, sai Allah ya ce fa inna Allaha kana aliman hakima. Sai Allah ya ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Da haka lokacin da aka rabu da takawa, to kuma Ubangiji ta'ala sai ya sa yalwa na arziki a cikin ɓangarorin guda biyu. A taƙaice ana buƙatar kiyaye dokokin Allah lokacin da za a yi auren in ana buƙatar wannan arzikin. Kuma nan za mu takaita abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure muna fata Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.